Ina fata an gane. To shi yau hadisin da muka shiga ta'addanci ya kawo, cewa wai manzo Allah ya ce wai an aiko shi ne da takobi, cewa lalle dole sai kowa ya yi imani. Ya ce sannan kuma wai an sanya arzikin shi ƙarƙashin takobin shi, shine ya yaƙi mutane ya ebo dukiyarsu, to wannan shine arzikin. Ka ji ta'addanci madara ba.
Ya kaɗan ba.
Mu shiga cikin hadisin.
Na'am.
Ya ce Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 5409, ya ce an Ibn Umara, daga Ibn Umar, qal, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce bu'istu baina yaday sa'ati bisayfi, wa an aiko ni ne wato daga ni sai tashin alkiyama, kuma an aiko ni ne da takobi, hatta yu'badallahu wahdahu, lalle sai an bautawa Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu, bai da wani abokin tarayya. Waju'ila rizqi tahta zilli rumhi, wai an sanya arziki na ƙarƙashin makami na. Waju'ila zillu wasighar ala man khalafa amri, kuma an sanya kaskanci da kanzalta akan duk wanda ya saba umarni na. Yace kai wa man tashabbaha bi qaumin fa kuma yake yin wani abu ma na irin waɗanda ba musulmi ba, to shi ma ya zama arne ne, za a iya yaƙa shi. Shi yasa kaga yanzu kisa da mai sallar da mara sallar duk wasu yaƙa suke yi.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Wanda duk Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Ubangiji, ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen gidansa da sahabbansa da duka waɗanda suka biyo bayan su bisa kyautatawa zuwa ranar sakamako. Kashi na 71 cikin warwarar shubuha da martani da raddi da muke zuwa ga Yahaya Masussuka, jagoran 'yan tatsine, wannan da ya karci ƙasa cewa sai ya kawo ƙarshen dukkan wani abin da za a ce manzon Allah ya ce ko ya aikata. Da da'awar cewa bin Qur'ani zalla, amma fa bisa fahimtar su na ƙashin kansu za a yi addini, amma ba tare da cewa manzon Allah ya ce ba sallallahu alaihi wasallama. A wannan karo Yahaya Masussuka ya kutsa cikin Musnad na Imam Ahmad, ya kawo hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa bu'istu bayna yaday sa'a bisayfi, an aiko ni gabanin tashin alkiyama da takwabi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa ju'ila rizqi tahta dhilli rumhi, an sanya arziki na ƙarƙashin inuwar mashi na ko ƙarƙashin inuwar takwabi na. Ya dan Masussuka ya kawo wannan hadisi, ya masa kakkausan suka, ya ambace shi da cewa hadisin ya koyar da ta'addanci. Duk da cewa a wannan karo bai zo da littafin ba, kuma ba su aikata wannan comedy nasu da suka saba yi ba. Yayin da zai zo da littafi ba zai ajiye kusa da shi ba, sai mika zuwa ga maha ya ajiye masa. Idan ya zo sai ce miƙo min littafi, sai a miƙo masa. Da gangan zai fara buɗe littafin ba tare da ya ɗaga an gani ba. Shi Bashir kwamfuta shine zai ce masa a ɗaga littafin, nan da nan sai ya ɗaga. Idan ya ɗaga sai ya nuna mutane. A wannan karo ba su samu daman aikata wannan ba, watakila babu littafin a tare da su. Yana da wani makirci, yakan shiga ya kawo wani hadisi ya ce hadisin ya koyar da ta'addanci, da sanin cewa akwai ma'anar wannan hadisi a cikin Alkur'ani mai girma. Idan ya so, in muka zo masa raddi, muka zo masa martani, za mu janyo ayoyin Alkur'ani mu ce to ya za ka yi da aya kaza da aya kaza da aya kaza? Wanda babban manufarsa shine mu kuma raddin da za mu yi masa ya haska wa Kiristoci cewa to ai shi ma Qur'ani ya ƙunshi ta'addanci. Dama wannan shine muradinsa, shi ya zo ne ta ɓangaren hadisi ya karyata su, ya musu mummunan suka da kakkausan suka. Su kuma 'yan bishara dole sun zo ne ta ɓangaren Alkur'ani su ɗauki Alkur'ani su masa mummunan suka da kuma mummunar ma'ana. Da yawa zaka ga Kiristoci musamman na wannan lokaci sukan kutsa cikin ayoyin Alkur'ani su yi ɓatanci ga Alkur'ani mai girma. Ba mu taɓa jin ya haɗan masu suka ya fito ya musu kakkausan suka ba ko ya musu martani bisa abin da suka aikatawa. Mu ɗin ne dai da yake kira masu ƙaryar suna, mu ne muke fitowa mu kare Alkur'ani yayin da su Kiristoci suka yi ta'addanci wa Alkur'ani mai girma. A kwanan nan muka jiyo Mamman Mamman ya fara wani shiri da yake kiran manzon Allah Baba Dan Audu. Ya yi kakkausan suka wa manzon Allah kuma ya kutsa cikin Alkur'ani, ya kawo ayoyin Alkur'ani mai girma, ya ce ga Alkur'ani ya karantar da kaza, ya karantar da kaza. Wannan abubuwa suna yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, domin su cimma wancan muradi nasu na kawar da Alkur'ani. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya alkawari zai tsare addininsa ko da munafukai ba sa so. Wannan ba zai hana mu bayyana gaskiya ba ko da muna tsoron abin da Kiristoci za su faɗa. Domin Alkur'ani ba yau ya saba fuskantar suka daga waɗanda suke magauta ba.
Hakanan hadisan manzon Allah ba a yau suka fara fuskantar suka daga magauta ba, hakanan ingantaccen tarihi na musulunci. Wannan ba zai hana a bayyana gaskiya ba, domin haka din shine zai bayyana hujja da dalilai waɗanda suke masu fitar da mutane daga duhu zuwa ga haske.
Ina fata an gane. To shi yau hadisin da muka shiga ta'addanci ya kawo, cewa wai manzon Allah ya ce wai an aiko shi ne da takobi, cewa lalle dole sai kowa ya yi imani.
Wannan hadisi da ya haɗa masu suka ya kawo, za mu kutsa mu kawo ayoyin Alkur'ani mai girma da suka tabbatar da wannan hadisi. Manzo Allah ce bu'istu baina yaday sa'a bisayfi, an aiko ni gabanin tashin alkiyama da takwabi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo da hujjoji ne guda biyu. Hujja na farko shine hujja abin karantawa, wato na Alkur'ani kenan. Sannan kuma sai abin da ke fitowa na fashin baki daga bakin sa. Sannan hujja na biyu shine hujja na takwabi, kamar yadda Suratul Hadid ta yi mana ishara. Ubangiji subhanahu wataala na cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati, hakika mun aiko manzanninmu da hujjoji, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti. Ubangiji ya ce muka saukar da mizani, wato ma'auni, domin mutane su tsayu bisa adalci, inji Ubangiji subhanahu wataala. Gaba sai Allah ce wa anzalna al hadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Mun saukar da ƙarfe, Allah ce a cikin sa akwai tsananin ƙarfi, wa manafi'u lin-nas, da kuma amfani domin mutane. Menene manufar saukar da ƙarfen? Allah ce wal ya'lamu Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaibi, domin Ubangiji ya tantance waɗanda za su taimake shi da kuma manzansa bil ghaibi, a fakaice, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Ashe kaga Alqur'ani ya yi mana nuni zuwa ga wannan takwabin da manzon Allah ya ce an aiko shi da shi, shine wa anzalnal hadida, mun saukar da ƙarfe, inji Alqur'ani mai girma. A cikin Suratu Muhammad, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fa idza laqitumul ladina kafaru, idan kun gamu da waɗanda suke kafirai, Allah ce fa darbar riqabi, ku daki wuyoyinsu, inji Ubangiji subhanahu wata'ala, hatta idza asqantumuhum fashuddul wathaq, har sai kun lallasa su sun yi laushi, wato sun risina. Sai Ubangiji ya ce to daga nan ne fashuddul wathaq, ku tsananta ɗauri, wato ku kama su a matsayin fursunonin yaki. Bayan kun kama su, wa imma fida'an wa imma mannan ba'du, in kun ga dama, Ubangiji ya ce ko ku sake su haka kawai ba tare da kun karɓi fansa ba, wa imma fida'an, ko in kun ga dama ku ɗora musu na fansa, abinda za su biya na dukiya su fanshi kansu. Wannan kaga Allah ce fa darbar riqabi, ku daki wuya, abinda za ku daki wuyan nan da shi shine abinda Allah ya faɗa cewa wa anzalnal hadida, mun saukar da ƙarfe, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Wato kuma shine abinda hadisin ya kunsa cewa bu'istu baina yaday sa'a bisayfi, an aiko ni gabanin tashin alkiyama bisayfi, da takwabi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A cikin Suratul Anfal da kuma cikin Suratul Baqara, Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitna, Allah ce ku yaƙe su har sai ya zamanto babu wata fitina a doron ƙasa, wa yakunu dinu kulluhu lillah, kuma addini ya kasance gaba ɗayansa lillahi, don Allah subhanahu wata'ala. Wannan da Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa qatiluhum, ku yaƙe su, kaga za ku yaƙe su ne da menene? Da wancan abin da Allah ya ce wa anzalnal hadida, mun saukar da ƙarfe. Kuma shine abin da hadisin ya kunsa cewa bu'istu baina yaday sa'a bisayfi, an aiko ni gabanin tashin alkiyama da takwabi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Gaba na biyu da ya haɗa masu suka yi suka cikin wannan hadisi shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa ju'ila rizqi tahta dhill rumhi, an sanya arziki na ƙarƙashin inuwar mashi na, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Ce sannan kuma wai an sanya arzikin shi ƙarƙashin takobin shi. Shine ya yaƙi mutane ya ebo dukiyarsu, to wannan shine arzikin. Ka ji ta'addanci madara fa.
Ya kaɗan ba.
Ya haɗa masussuka ya yi mummunan fassara ga wannan gaba. Ya ce wai an aiko manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama don ya yaƙi mutane ya kwashe dukiyoyinsu. Iyadan billah, wannan ba shine manufar aiko manzon Allah ba, kuma ba shine ma'anar da wannan hadisin yake kunshe da shi ba. Amma za mu koma cikin Alkur'ani mu tabbatar da ma'anar wannan hadisi mai girma. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ayoyin Alkur'ani mabambanta, za mu taƙaita da ayoyi guda uku insha Allahu. Inda Ubangiji subhanahu wata'ala ya halasta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kwashe dukiyoyin kafirai a matsayin ganima da kuma yi tasarrufi da su gwargwadon yadda Allah Ubangiji ya nuna masa. Allah ya faɗa cewa fakulu min ma ghanimtum halalan tayyiba, don haka ku ci daga abin da kuka samu na ganima a matsayin halas tayyiba kuma mai daɗi, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka ne ya faɗa cewa yas'alunaka anil anfali, suna tambayar ka game da dukiyar ganima. Qul al anfalu lillahi war rasul, kace dukiyar ganima ta Allah ce da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Waɗannan ayoyi guda biyu da muka kawo dukkaninsu sun nuna mana halascin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwashe dukiyan kafirai yayin da aka zo filin yaƙi kuma aka yi galaba a kansu.
A kwashe dukiyoyinsu na abin da ya shafi ganiman dukiya, na raƙuma, na dabbobi da kuma abin da ya shafi bayi, duk Ubangiji ya halasta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A wani waje Allah ce wa aurasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum, muka gadar muku da gidajensu inji Ubangiji, wato gonakinsu kenan, da kuma gidajensu, wa amwalahum da kuma dukiyoyinsu, wa ardan lam tata'uha, da kuma wata ƙasar da har yanzu dai wato ba ku taka ta ba inji Ubangiji subhanahu wataala. Wannan kaga ya nuna mana cewa Ubangiji ya sanya arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da ake samu na ganima a wajen kafirai yayin da aka yaƙe su aka fatattake su. Wannan kuma ya nuna mana cewa addinin musulunci addini ne wanda yake tafe da tsari wanda ya dace da hankali. Saboda su kafirai ko da a wancan lokaci in suka je yaƙin su na al'adu da suka saba yi, lallai sukan kwashi ganima. Da haka babu bambanci in suka zo yaƙar manzon Allah za su iya kwashe ganima in suka samu dama. Da haka to ba zai yiwu ba su su zo su kwashe ganima in sun yi nasara akan ku, ko kuma a ce an hana ku ku kwashe ganima idan kun yi nasara akan su. Da haka shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya halasta wa manzon Allah kwashe dukiyoyin kafirai yayin da aka yaƙe su aka fatattake su. Shi yasa ma Ubangiji subhanahu wataala ya ce ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, abin da Allah ya ba wa manzonsa na dukiyar fai'u daga ma'abota alƙaryatu inji Ubangiji subhanahu wataala.
Kai wa man tashabbaha bi qaumin fa kuma yake yin wani abu ma na irin waɗanda ba musulmi ba, to shi ma ya zama arne ne, za a iya yaƙa shi.
Gaba na uku da haɗin masu suka yi suka a cikin wannan hadisi shine faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, dukkan wanda ya kamanceceniya da wasu mutane fa huwa minhum, to ya kasance daga cikin su. Ya dan masussuka sai ya ba wa hadisin wani mummunar ma'ana, yake cewa wai idan ka zamanto ka yi kamanceceniya da kafirai to kai ma za a yaƙe ka a kashe ka irin yadda ake kashe kafirai. Wannan ba shine ma'anar hadisin ba, amma za mu koma cikin Alkur'ani mai girma mu kawo inda Ubangiji subhanahu wataala ya yi bayani dangane da hani akan kamanceceniya da wasu ko tarayya da su a cikin wata sifa ko tarayya da su a cikin wani aiki. Allah ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha. Hakika mun saukar a gare ku a cikin littafi cewa in kuka ga ayoyin Allah ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ana izgilanci da ayoyin Allah, Allah ce fala taq'udu ma'ahum hatta yaqudu fi hadisin ghairi. Kada ku zauna tare da su har sai sun kutsa cikin wani zancen da ba wannan ba. Allah ce innakum idan mithluhum, idan kuka yi tarayya da su kun zamanto kamar su, inji Ubangiji subhanahu wataala. Ashe kaga tarayya da wasu mutane a cikin wata sifa yakan baka hukunci irin nasu, ko da ba za a yi maka mu'amala irin yadda ake musu mu'amala 100% ba. To wannan akwai razanarwa cewa kada ka yi tarayya da su cikin wata sifa, kar ka yi tarayya da su cikin wata kamanni, domin gudun kada abin da ya same su kai ma ya same ka. Allah ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar, kada ku karkata zuwa ga waɗanda suke azzalimai sai wuta ta shafe ku, inji Ubangiji subhanahu wataala. Da haka duk abin da azzalimai suke kar ka yi kamanceceniya da su cikin wannan abin da suke aikatawa na zalunci, gudun kada abin da zai same su kai ma ya same ka. Shine fa ma'anar hadisin, amma dai ya ɗauko hadisin ya bashi mummunar ma'ana dan ya cimma wancan mummunar manufa tashi na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma kiran mutane zuwa ga Qur'ani zalla, amma fa bisa fahimtar sa ba bisa fahimtar manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana imanin mu. Allah muna roƙonka ka raya mu akan daidai, Allah ka karɓi rayuwar mu akan daidai. Ya Allah muna roƙonka dukan masu neman shiriya cikin mabiya Yahaya dan Masussuka da gaske, masu tsantsar ikhlasi a cikin zuciyarsu, wanda suke bin sa da zuciya ɗaya da nufin cewa akan gaskiya yake, Allah ka nuna musu shiriya, Allah ka ba su ikon bi. Wanda suke da sani akan cewa Yahaya dan Masussuka akan halaka yake ba akan daidai yake ba, amma duk da haka suka doge suka ci gaba da bin sa, Allah muna roƙonka Allah ka tsare mu daga sharrin su. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.